Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Da misalin ƙarfe 12 na safe, Walida da Habiba suka kawo Rauda ziyara. Lokacin ta dan warware, babu laifi, ana ta hira da ita. Ita kaɗai ce a ɗakin suka shiga. Habiba tana yi mata jinjina irin na sarakai, ta ce, "Allah ya ja zamanin uwar gida kuma amaryar Yarima Asad." Dan ƙaramin tsaki ta ja suka zauna kusa da ita. Habiba ta ce, "Ai na rantse da Allah babu amana. A ce wannan abin alkhairin ya same ki, sai dai kawai na ji a gari, amma ko a waya baki kira kin sanar da mu ba." Walida ta ce, "Ai wallahi Rauda baki kyauta mana ba, duk yanda muke da ke." Rauda ta ce, "Sai abu ya dame ka ko yana maka daɗi sannan kake tunanin faɗa wa wasu. Ba aurensa zan yi ba, kin ga babu amfanin faɗar," ta faɗa a hankali tana kallon su. Habiba ta ce, "To akan me ba za ki aure shi ba? Arziki ya zo miki har gida, ki sa kafa ki ture shi? Ba irin wannan arzikin ake nema ba, Habiba." Walida ta ce, "Irin wanne ake nema to? Kamar a gaban ki aka faɗa mana halayyar wanda ya ce yana son ki ɗin. Menene abin kin amincewa kuma?" Rauda ta ce, "Gidan sarauta bai dace da ni ba, Walida. A taƙaice ma ya aka yi kuka san da maganar nan?" Habiba ta yi dariya ta ce, "Ke kina wasa da lamarin gidan sarauta, kina kuma wasa da lamarin 'yan unguwa. Maganar babu inda bata zaga ba wallahi." Rauda ta girgiza kai cikin mamaki kafin Habiba ta ce, "Me yasa bai dace da ke ba? Ke ba mace bace?" "Mace ce, amma ba irin wacce ta dace ta je can ba." Habiba ta ce, "Kawai dai ba ki ra'ayi, amma ni ban ga aibin hakan ba." Rauda ta ce, "Daga furta zai aure ni abubuwa marasa kyau suke ta faruwa da ni da iyalan gidan nan. Har gida suka je suka dake ni, ni da ummana, har aka je mata ciwo a hannu, har yanzu bai warke ba. Suka ɗaye kwanukan gidanmu kawai don a wulaƙanta mu. Allah ya kawo shi a ɗin da wanda ya buge ni aka kai mu asibiti. Daga nan suka kawo mu nan gidan da sunan za a gyara wancan. Ashe rushewa suka yi. Mahaifiyarsa ta zo har gidan nan ta yi min gargaɗi akan idan na aure shi sai ta ga bayana. To akan me zan kai kaina ga hallaka?" Habiba ta ce, "Ba ta da imani wannan babar tasa, tsab za ta aikata. Ba ta son talaka kuma ba ta son talaka ya raɓe ta. Amma insha Allah sai kin shiga gidan nan a matsayin matarsa in ya so ta mutu." Walida ta ce, "Ai na rantse da Allah zan so na ji a ce ta aure shi domin a nuna mata in Allah ya kaddara abu babu wanda ya isa ya canja." Rauda ta ce, "Ni dai ku ci gaba da yi min addu'a kawai, amma ina cikin tsaka mai wuya. Kalli wuya na ku gani," ta faɗa tana ɗaga kanta suka kalla ga shatin igiya ta wajen ta ce, "Jiya aka shigo har ɗakin nan aka shaƙe ni da igiya za a kashe ni." Habiba ta dafe ƙirji ta ce, "Mun shiga uku, dama ana irin haka a gaske? Ni ma dai abin da na gani kenan Habiba, kisa fa." Rauda ta ce, "To kun ga menene amfanin shiga ta gidan a matsayin matarsa?" Walida ta ce, "Babu wallahi." Ta ce, "Kuma ni wallahi bawan Allah nan bai taɓa cewa yana so na ba. Maganar sakan 5 bata taɓa haɗa mu ba, ballantana na tabbatar da yana so na ko aka san haka." Habiba ta ce, "Na faɗa miki dalilin da yasa baya doguwar magana, shi kam haka Allah ya halicce shi, ko ita babar tasa baya yi mata doguwar magana." Walda ta ce, "Amma matsayin wacce yake so ya ci a ce ya ɗan yi mata magana ko dan ya kafa gwamnatinsa a zuciyarta. Ita fa soyayya babu ruwanta da wani mulki ko sarauta ko rashin maganarsa." Rauda ta ce, "Gane min hanya Walida, babu magana da taɓa haɗa mu sai sau ɗaya. A hakan ne zan ce zan aure shi?" Habiba ta ce, "Haka ne, amma dai kun san mutum baya canja halitta da kansa. Mu dai muna addu'a Allah ya tabbatar da lamarin nan." Rauda bata ce komai ba, ta yi murmushi suka ci gaba da hirarrakin su sama-sama. Hankalin mama baya jikinta, jin labarin jikin mahaifinta yayi tsanani wajen ciwo. Baba ta lokaci ta ɗauki hanyar Kano ita da jakadiyarta da Suhaima. Ko da ta ga duk yadda ake faɗa mata yanayin jikin nasa ya fi haka. Duka 'yan uwanta suna nan na nesa da na kusa, kowa ka kalla ka san yana cikin yanayi mara daɗi. Bayan sun baro inda yake suka ware kansu iya 'yan ɗakin su. Kamar yadda suka saba tunda mahaifiyarsu ta rasu ba sa shiga cikin 'yan uwansu, suka ware waje guda kamar ba jininsu ba. Suna tare sun huɗu mata, mazan guda uku suna nasu wajen suke tattaunawa akan abubuwan da ya shafe su. Babbar cikinsu ita ce mai hali ɗaya da na mama. Ta kalle ta ce, "Ya batun Asad kuwa?" Mama ta ce, baki ga yadda na rame ba, tashin hankali ya sako ni gaba akan auren nan nasa." Wacce take bin mama ta ce, "Asad ɗin aure zai yi?" Mama ta ce, "Allah ya sauwaƙe, ai batun wannan aure an soke shi, Bai isa ya jawo min abin faɗa a dangi ba. Yar autas ta ce, abin faɗa a dangi kuma? Auren shine zai zama abin faɗa? Babbar cikinsu ta ce, to abin faɗa mana, in kuka ji yarinyar da ya ɗauko zai aura sai abin ya baku mamaki. Kamar Asad a ce ya ɗauko 'yar talakawa ya ce ita yake so. Mama ta ce, ai baki ƙarasa ba, ga ta baƙa ga muni, ga ta gurguwa, ga ta mai tallan abinci akan titi. Wacce take bin mama mai suna Maimuna ta ce, shi kuma ina ya gano ta? Mama ta ce, bari ke dai kawai. Haidar ne ya buge ta a mota kafin ya kwanta ciwo, shi kuma ya nemo ta da niyyar ya yi mata magani, shi kenan fa sai ga maganar wai santa yake yi. Kina jin maganar nan aikin san akwai asiri a cikin al'amarin. Yar autar ta ce, babu wani asiri, soyayya ce kawai daga Allah. Ni ban ga aibu dan ya aure ta ba, ni dai na san Asad ba zai ɗauko mara asali da ilimi ba. An fa daina wannan abun a ce wai ɗan sarauta sai 'yar sarauta, in dai Allah ya kulla kawai ayi. Maimuna ta ce, ni ma dai haka, tunda har yana son ta aizance ya ƙare. Babbar cikinsu ta ce, dama ku ai ba a taɓa abin kirki da ku. Yanzu namiji kamar Asad za ku goya wa baya ya auri yarinya mai kamannin da aka lissafa? To me a ciki da ya auri Jiddan da take so ba gwara ita ba? Jiddan nan ba ta da tarbiyya ko kaɗan, ga shegiyar rawar kai a cikinta. Menene abin so a Jidda? Kyawunta ne kawai yake ruɗar mama, amma me take da shi? Babar cikin nasu ta ce, ke malama ba ma son rashin kunya. Ta bai baki ta yi suka tashi suka ba su waje inda za su fi jin daɗin tattaunawa. Ta kalli mama ta ce, kar fa ki amince da auren nan, amincewar ki daidai yake da faɗuwar darajar ki a idanun kishiyoyinki wallahi. Ki dage kai da fata wajen ganin auren nan bai yiwu ba, idan kuwa ba haka ba kina ji kina gani wata 'yar talakawa za ta ƙwace miki shi, domin nan gaba idan za ki gan shi sai kin neme ta saboda ta fi ki kusanci da shi. Mama ta sake zuwa wuya ta ce, bari kawai yaya, zan san abin da zan yi. Ya dai kamata. Ta faɗa mata. Daga nan suka ci gaba tattaunawa akan lamarin jikin mahaifin nasu. A Katagum kuma da yamma mai martaba ya nemi ganin baba kamar yadda aka tsara, su biyu ne kacal a ɗakin ganin baki na musamman. Mai martaba yana kan kujera, shi kuma yana ƙasa a zaune. Mai martaba ya ce, dalilin da yasa na saka a kira ka akan batun auren yarka da Asad, wanne mataki ake kai a yanzu? Ta amince ita yarinyar? Baba ya gyara zaman sa ya ce, ranka ya daɗe, ta amince, sai dai tana jin tsoron Fulani duba da abubuwan da suka faru bayan furta zai aure ta ɗin da yayi. Mai martaba ya marmasa har cikin zuciyarsa ya ji daɗin hakan, domin kuwa shi kaɗai ya san alkhairin da ya gani a auren Asad da Rauda. Ya ce, ba a bar tsoro ba ce, kamar yadda ta isa da shi mu ma mun isa da shi, kar ta ji tsoro, in dai ta amince shi ne abin da nake so na ji kawai. Ba tare tunanin komai ba baba ya ce, ta amince ranka ya daɗe, na so ma ta biyo ni sai ta nuna min ba za ta iya zuwan ba, shi yasa na zo ni kaɗai. Mai martaba ya ce, to alhamdulillah, ɗaurin auren nan kusa nake so a yi shi. In ya so sai ku tafi ƙasar da za a yi mata aikin ƙafar tare, in sun dawo sai a yi bikin kawai. Ba na so ma ya san an ɗaura auren sai bayan an ɗaura, idan ba haka ba mahaifiyarsa za ta iya canza masa ra'ayi lokaci guda. Idan Allah ya kai mu Asabar jibi kenan, ina so a ɗaura musu aure idan da hali. Allah ya ja da ran mai martaba, ai babu komai, umarni kawai zaka yanke, mu namu bi ne kawai. Mai martaba ya ji daɗin kalaman baba, ya ɗauko wata leda a kusa da shi ya miƙa wa baba ya ce, kuɗin na gani ina so da kuɗin lefe da dukkan wani abu da ake yi wa mace. Ba na so a ɗauki lokacin da za a ce sai an haɗo kaya, shi yasa na ba da wannan kuɗin a yi amfani da su. Baba ya karɓa ya koma ya zauna, kana ya ce, Allah ya taimake ka, muna godiya, Allah ya ja da rai ya sa a yi da mu. Amin, ni ne da godiya, ai duk da abubuwan da suka faru aka amince aka ba mu ya kamar ta mai tarin ilimi da tarbiyya. Baba daɗi yake ji har cikin ɓargonsa ya ce, ranka ya daɗe, mu ne ya kamata mu ji daɗi ba ko ba. Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya da imani, mu da aka haɗa jini da mu, ai mu ne za mu yi godiya. Murmushi yayi kana ya ce, aje a yi komai yanda ya kamata in Allah ya kai mu jibin. Kuma gobe Juma'a kawai za a ɗaura musu auren da ita ne, dan bana so wani abin ya gifta wanda za a fasa shi. Baba ya ce, goben ma yayi ranka ya daɗe, Allah ya nuna mana. Daga haka suka yi sallama da baba, yayi godiya sosai ya tashi ya tafi zuwa gida. Zuciyarsa fariƙal kamar an wanke masa ita haka yake ji. Cikin tsantsar farin ciki baba ya koma gida, ko da ya je bai sanar da su komai ba, ya adana kuɗin a waje mai kyau, ya ci gaba da sabgarsa hankali kwance, domin ya lashi takobin babu abin da zai hana auren Asad da Rauda ko da ba ta so. Dama Anas ya saka yake ɗaga ƙafa, yanzu tunda babu batunsa ko ana muzuru ana shaho sai ya zama sarkin sarki mai jiran gado. Lokacin da ya shiga gidan da magariba suna zazzaune a waje ɗaya, har sai na suna kallon TV. Ya samu waje ya zauna, ya kalli Rauda ya ce, ya jikin naki? Ta ce, da sauƙi baba. Haka ake so. Wace irin shawara kika yanke? Rauda ta kalli baba ta ce, akan me kenan? Auren ki mana. Ya bata amsa yana kallon ta.
Kai ta saukar ƙasa kana ta ce, ba na ra'ayin auren gaskiya. Baba ya ɗaure fuska yana kallon ta ya ce, kamar ya baki ra'ayi? Rauda ta ɗago ta ce da shi, eh baba, ba na son na aure shi. Ya ce, to akan me ba kya son auren sa? Wani abun kika fi shi da ba kya son sa? Umma ta buɗe baki da niyyar bashi amsa, ya ɗaga mata hannu kana ya ce, kar na ji bakin kowa a nan wurin idan ba Rauda ba. Da ita nake magana ba da ku ba, kara saka min baki. Ya faɗa a kausashe yana kallonta. Dole ta yi shiru, ya mayar da kallonsa ga Rauda ya ce, ina jinki. Rauda ta ce, ya fi ni komai baba, kawai ni bana son aurensa ne saboda bana son sa. Baba ya gyara zama yana kallon ta ya ce, ya kamata ki fara son sa kuwa, domin aurenki da shi babu fashi. Rauda ta ware idanu ta ce, baba, aurensa daidai yake da rasa rayuwata. Na san dama tsoron da kike ji kenan, shi yasa kika ce ba kya son sa. To ki kwantar da hankalinki kin ji? Allah yana tare da mai gaskiya a ko'ina, Allah ba zai bari ya cutar da ke ba tunda baki da haƙƙin komai. Rauda ta ce, duk da haka baba, ni dai bai yi min ba. Dama ai ba sai yayi miki ba, tunda shi kin yi masa ai zance ya ƙare. Zancen yayi miki ai bai tashi ba, tunda shi har ya ganki ya ce yana so ba shi kenan ba. Umar take sauraron su ta kasa jurewa ta ce, auren dole kenan zaka yi mata? Baba ya kalli jama'ar falon ya ga har su Khalil suna wajen, sai ya fasa faɗin abin da ya yi niyya, ya tashi yana kallon su ya ce, kowa ya tashi ya je ya yi sallah. Yana faɗin haka ya fita daga falon bai kuma cewa komai ba. Babu wanda ya koma magana, aka tashi aka tafi sallah. Bayan sun idar da sallar isha'i a ɗaki, Rauda ta kalli Umma da take kan sallaya ta ce, Umma, kenan baba auren dole zai yi min? Ta faɗa idanunta na kawo ruwa za ta yi kuka. Babu batun auren dole tunda kin ce ba kya so, auren nan ba za a yi shi ba. Abu mai sauƙi ne na je fada na nemi ganin mai martaba na faɗa masa halin da ake ciki. Ina da ƙafar zuwa aiko. Don san abin duniyan mahaifinki tsab zai aurar masa da ke wallahi. Rauda ta yi shiru tana tunani ta ce, ina jin yawan faɗuwar gaba tsakanin kwanakin nan Umma. Umma ta ce, ai dole ki ji faɗuwar gaba, har gida fa aka zo za a kashe ki. In baki ji faduwar gaba ba, ai ba za ki ji daɗi a zuciyarki ba. Shiru Rauda ta yi ganin kamar ta shiga damuwa, yasa Umma ta ce, ki kwantar da hankalinki kin ji, komai kika ga ya faru Allah ya rubuta faruwar hakan tun farko. Ki nutsu ki yi addu'a, Allah zai kawo miki mafita. Kai kawai ta ɗaga jikinta a sanyaye. Umma ta fita daga ɗakin, ita kuma ta samu ta lallaba ta yi sallah raka'a biyu, ta karanta addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar ta istikhara. Kana ta tashi ta kwanta ba dan tana jin bacci ba. Da safe jiki a sanyaye ta tashi saboda mafarkin da ta yi, wai ana bikin su da Asad, shi da ita sai kuka suke yi, amma da an gansu an ga yanayin amarya da ango, gamsuwa take ji a zuciyarta da gangar jikinta na Asad shine mijinta, amma ta ki barin hakan yayi tasiri a jikinta, sai kawar da tunanin take yi a dole wai ba za ta bari yayi tasiri ba, sai hakan ya haifar mata da sanyin jiki sosai. Ko abinci bata iya ci ba, tana zaune a ɗaki ta yi uban tagumi. Da na sanin ma yin istikharan take yi, da ta san abin da za ta gani kenan ko za ta ji a jikinta, wallahi da bata yi ba. Tana nan zaune Umma ta shigo, ganin yanayinta yasa ta ce, ke kuma lafiya kike? Ko leƙowa baki yi ba? Numfashi ta sauke kana ta ce, Umma mafarki na yi. Umma ta zauna kusa da ita ta ce, mafarki kika yi kin aure Asad ko? Rauda ta kalli Umma da mamaki kafin ta ce, Umma ya aka yi kika sani? Umma ta dafa ta tace, ni ma na yi Rauda. A daren jiya ban kwanta ba sai da na yi ta addu'a akan nema miki zaɓin Allah. Na kuma roki Allah ya nuna min zaɓin da yayi miki koda a mafarki ne. Cikin ikon Allah, Allah ya nuna min Asad shine mijinki. Duk da mafarki ba gaskiya ba ne, amma yana kasancewa wani lokacin Rauda. Ba zan ja da ikon Allah ba. Addu'ar kuma da na yi, annabinmu ne ya koyar da mu ita. Sai nake ji a jikina yanzu na gamsu da aurenki da shi. Rauda ta rasar da kai kana ta ce, Umma akwai tarin abubuwa a gaba wanda shekaruna sun yi kaɗan na fuskance su. Ki duba ikirarin mahaifiyarsa a kaina, ba na son auren nan ko kaɗan Umma. To Rauda, ni dai ban san me zan ce ba kuma, kawai mu bar wa Allah zaɓi. In ya zaɓa miki shi ki saka a ranki shine alkhairi, idan kuma aka san haka ya faru ki saka a ranki ba alkhairi ba ne dama. Ki tashi ki zo ki karya, ta faɗa tana fita daga ɗakin ta bar Rauda cikin zurfin tunani. A babbar fadar Katagum bayan salar Juma'a aka ɗaura auren Asad da Rauda akan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba. Babu mutane sosai daga mai martaba da liman sai Wambai da abokanansa sai kuma baba da ƙannan baba. Har da 'yan uwan Ummar Rauda sai kuma Haidar. Asad bai san me ke faruwa ba tunda yayi sallah ya fita daga gidan dan gaba ɗaya baya jin daɗin zaman gidan ko kaɗan. Bai tsaya ba balle ya san abin da ke faruwa. A wannan lokacin suka samu labarin rasuwar sarkin Kano mahaifin mama.
Asad yana zaune a guest house ya kashe wayarsa gudun kara dame shi, bai ma san me yake faruwa ba. TV take kunne ana haska labarai, ita ce ta sanar da shi rasuwar kakan nasa. Babu shiri ya taso ya dawo gida, itar da su Haidar suna niyyar tafiya, dole shi ma ya shiga cikin su aka yi tafiyar da shi. Da yake tafiyar mota ce ba su isa ba sai bayan la'asar, lokacin ana ƙoƙarin tafiya kai shi makwancinsa. An so a jira zuwa safiya saboda waɗanda ba su iso ba, amma 'ya'yansa suka ce suna so ya shiga a Juma'ar ko don albarkarta, dole aka hanzarta komai aka tafi kai shi. Jana'izar ta haɗa manyan mutane da manyan sarakuna da 'yan siyasa, kowa ka gani yana wane wannan, wannan yana nafika, wannan ma yana nema nafika. Ba su samu ganin mama ba sai bayan sallar isha'i suka shiga cikin gida, aka nemo musu ita, idanu sun yi jajir saboda kuka. Mai martaba sarkin Katagum ya yi mata gaisuwa. ‘Ya'yanta ma suka yi mata gaisuwar rashin mahaifinta da addu'a kafin mai martaba ya ce, idan babu damuwa a turo sauran mu yi musu gaisuwa. Kai kawai mama ta ɗaga kafin ta tashi ta fita, jim kaɗan sai ga ta da ‘yan uwanta mata. Suka gaisa suka yi musu gaisuwa kafin suka tafi masaukinsu. Mai martaba yana zaune a keɓantaccen ɗakinsa shi shi kaɗai, su Asad da sauran muƙarrabansa kowa yana wajen da zai kwanta. Abinci aka kawo kamar ba a so saboda yawansa. Aka ba wa kowa ya ci ya ƙoshi, amma banda mai martaba don su ba abincin kowa suke ci ba, musamman ma in ya san an san da zuwansa kamar abincin dan shi aka yi. A ɓangaren baba lokacin da ya bar wajen ɗaurin auren bai koma gida ba har ya ji labarin rasuwar. Ya san bai da ƙafar zuwa, da babu abin da zai hana shi zuwa yi wa surukarsa gaisuwa. To yana gudun abin da zai je ya zo. Lokacin da ya koma gida suna zaune gaba ɗayansu har 'ya'yan da suke gidan mazajensu sun zo. Ya shigo da sallama yana cewa yawon ku yayi yawa fa, yaushe kuka zuwa da har za ku kuma dawowa yau? Dariya suka yi dukkaninsu kafin su gaishe shi. Ya amsa ya ce na ma ji daɗi da na gan ku gaba ɗaya. Umma ya miƙa wa ledar hannunsa ta karɓa ya ce kuɗin hannunki kuɗi ne na kayan lefe. Da kuɗin na gani ina so na ‘yarki Rauda. Gaban Umma ne ya faɗi ta kalli kuɗin da tarin yawa, ta kalle shi ta kalli Rauda da ta yi sak tana kallonsa ta ce malam ban gane ba. Baba ya ce za ki gane yanzu ai, ya faɗa yana sake ɗauko kuɗi a aljihunsa ya miƙa wa Rauda. Ganin tana kallonsa ya saka cewa karɓi mana. Babu musu ta karɓa, hannunta na rawa. Ya ce sadakinki kenan, jama'a sun shaida ɗaurin aurenki da Asad, ga goro da alewa, ya faɗa yana fito da su daga aljihunsa. Ƙirjinsu ne ya buga sosai. Ta kalli baba da sauri, ta kalli kuɗin, ta kalli Umma da take kallon sa ita ma, ta kalli ƴan uwanta kafin ta ce, aure kuma baba? Baba ya ce, eh aure Rauda, ɗazun nan aka ɗaura auren ku a fada. Ba a masallaci aka yi ba, shi yasa bai zo kunnen ki ba. Rauda ta yi sak, ta kasa furta komai, sai Umma ta ce, malam wai da gaske kake ko da wasa? Na taɓa yi muku irin wannan wasan ne? Ina ta ce, yau da ka fara malam. Ya kalle ta ya ce, ba wasa nake ba, da gaske nake. Da waliyanta duka aka ɗaura auren, har da yayyanki ma su ma sun shaida, ya faɗa yana kallon Umma. Ganin sun kasa magana ya saka ya kalle su ya ce, kuɗin hannunki ku yi mata siyayyar kaya don tafiyar su Misra ba za ta wuce wannan satin ba. A yi siyayya yanda ya kamata, dukkan abin da za ta buƙata a siya, ragowar kuɗin kuma suna hannuna, za a yi wani abin da su. Ke Rauda ba ni na hannunki, ya faɗa yana miƙa mata hannu. Jikinta duk ya saki ta miƙa masa, ya saka aljihu yana murmushi ya ce, to ai kin gani ana so a bawa yarinya sadakin aurenta a hannunta, shi yasa na baki, yanzu kuma za a yi wata hidimar da su. Yaya Ummi ta ce baba dan Allah da gaske yanzu Rauda ta zama matar Asad Halak Malak? Tsaki yayi ce wai makaryaci kuka mayar da ni ne ko me? A'a baba, abin ne muka je shi kamar a mafarki. To ku je shi kamar gaske domin Rauda matar Asad ce a yanzu, wacce take ganin ƙarya nake yi kuma ta kira kawunta ta tambaya. Yana faɗin hakan ya tashi ya fita yana tsaki. Dukkaninsu sun kasa motsin kirki, kowa ya yi shiru, an rasa mai magana. Kafin wayar Umma ta fara ƙara, Ummul Khairi ce ta ɗauko mata tana faɗin baba malam ne. Umma ta karɓa, ta ɗauka ta saka a speaker daga can ɓangaren ya ce, yanzu abin da kika yi mana kin kyauta, a ce yau za a ɗaura auren Rauda amma ba mu sani ba, sai a lokacin za a sanar da mu. Yanzu da mahaifin nata bai neme mu ba, ke ko a jikinki ko? To aikin kyauta. Jin wannan kalami na yayan Umma ya sa Rauda ta tashi ta shiga ɗaki tana kuka, domin ta tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne ba ƙarya ba. Wai a yanzu ita matar aure ce. Kuka sosai take yi, bata san yadda suka yi da kawu ba, sai ganin shigowarsu ta yi dukkaninsu suna tsaye a kanta. Hakan ya sake karya mata zuciya ta sake fashewa da kuka. To menene na kukan kuma bayan aikin gama ya gama? Ki fatan Allah ya sanya alkhairi kawai ba wai kuka ba. Umma ta faɗa tana kallanta. Yayi Ummi Ta ce, "Dole fa ta yi kuka Umma, shi wanda aka bata wata magana mai ƙarfi wacce za ta nuna da gaske yana son ta ba taɓa shiga tsakaninsu ba. Kawai kuma sai a bata shi don yana da kuɗi da mulki." Yayar mu ta ce, "To yanzu wa kike faɗawa haka? Kaf dai nan kin san babu wanda ya ba da auren Rauda sai baba, shi ya kamata ki samu ki yi ma wannan zancen." Tace, "Tsakani da Allah fa ba a kyauta mata ba wallahi, an tauye ta, auren dole za a kira wannan, ba auren soyayya ba." Yayi Shamsiyya tace, "Yanzu duka wannan ya wuce, ai rarrashin ta ya kamata ki yi, ba wannan maganar ba." Yayi Ummi za ta koma magana saka ji muryar baba yana faɗin, "Duk wacce ta ɗauki kafa ta ce za ta je fada da niyyar sanar da mai martaba abin da ya faru, Allah ya isa ban yafe mata ba. Duk wacce ta zuga Rauda akan kin karɓar auren nan, ita ma Allah ya isa ban yafe mata ba." Yana faɗin hakan ya juya ya fita. Rauda ta sake rushewa da kuka. Raguwa aka yi a ɗakin, aka bar ta da yayyan nata mata suka dinga rarrashinta, da kira ka samu ta yi shiru tana goge idanunta. Yaya Ummi ta ce, "Ko kefa kina addu'a fa, kina neman zaɓin Allah, ki saka a ranki wannan shine zaɓin Allah, gashi ya zaɓa miki lokacin da baki kawo hakan ba, dama haka ikonsa yake. Ki kwantar da hankalinki ki kuma nutsu, ki ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaki ji zuciyarki ta yi sanyi." Rauda ta ce, "Yaya, ya zan yi? Baba ya zaɓi kai ni inda za a kashe ni saboda kuɗi kawai da mulki, baya ta lafiyata da rayuwata, ta abin da zai samu kawai yake yi. Da me za a kira auren nan? Auren cushe ko ku auren dole? Duka babu ɗaya, tunda shi ya fara ganin ki ya ce yana so, babu zancen auren cushe a nan. Kwantar da hankalinki zaki yi, ki kuma saka a ranki zaɓin Allah kenan." Haka suka dinga rarrashin ta sai da ta dawo nutsuwarta sannan suka ƙyale ta, amma kowa zuciyarsa babu daɗi. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.